Kusan kowace rana ba a rasa samun rahoton kisa ko sata jama'a da neman kuɗin fansa ba. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Lamarin rashin tsaro dai a iya cewa ya kai makura a Najeriya, musamman a yankin arewacin ƙasar, inda 'yan fashin daji ke baje hajar su yadda suka ga dama. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, 'yan fashin daji na ci gaba da haddabar jama'a, musamman a yankin gabashin jihar, kamar abin da ya faru tsakanin ƙananan hukumomin Sabon Birni zuwa Isa, inda mahara suka tare wasu matafiya suka cinna musu wuta a cikin mota. Sa'idu Ibrahim Neno wakilin jama'ar Sabon Birni ta Kudu ne a majalisar dokoki ta jihar Sokoto.
Akwai mota wadda ake ce ma Dumbaru ɗin nan da ka ɗauka tattasai ɗin nan to a irin Kaduna da sauransu, sai ta ɗauko mutane daga Teke, yan ƙauyukan nan dai na Teke, to zuwa gidan bawa, sai barayin suka tare ta suna canna mata wuta. To duka yan kasuwa ne za su je can Kaduna, akwai gidan gayan inda aka zuwa sayan masara. Wala shine sai barayin suka harbe taya, ko da kahin a ankara motar ta tsaya, kasan kahin su hito sai suka zo suka samu da wuta.
Wani bayani da na tattara a wata majiya da ke kusa da asibitin Isa, inda nan ne aka kai waɗanda harin ya rutsa da su, ta nuna cewa lamarin akwai ban tausayi. Duk da yake wanda na zanta da shi bai so a ambaci sunansa ba, amma ya yi bayanin abin da ya gani da idanunsa.
Su 24 suke cikin motar da masu ciki, wallahi wata hadda ɗan ɗaga shi ya fito tana naƙuda saboda zahin wuta, ɗaya fito rabi ciki rabi waje ya mutu. Ga waga ita ma cikin ga ta ma ta ƙone, ɗan ɗan ya ƙone, ga shi cikin ciki ya ƙone. Sannan an ka taho da waɗanda kai cikin su waɗanda sun kai ta ba su wuce kusan mutum uku, da ciyaman na Sabon Birni, ciyaman na Isa. Wallahi na sun ka to yanzu an ka tema da wasu zuwa Sokoto, duk da Allah jikin ta ya ƙone. Sannan shi kuma gudan shi na tun daga ƙahu ne har zuwa ƙasa ne, duk wanda Allah sun ƙone.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai a cewar kakakinta a Sokoto, ASP Sanusi Abubakar, ana kan gudanar da bincike.
Eh, mun confirming incident and tabbas ya faru. Mota ce wanda mutanen Sabon Birni ne za su tafi Isa, sai bandit suka yi attacking nasu, kuma mutane akalla kusan 10 suka rasa rayukansu. Saboda motan ta kama da wuta, kuma har yanzu ana kan dai bincike.
Tashin hankali da kusan a iya cewa ya zama abokin zama ga jama'ar da ke gabashin Sokoto sanadiyar ayyukan 'yan fashin daji. Ko a wannan makon kadai mahara sun afkawa al'ummomi da dama, a cewar tsohon shugaban karamar hukumar mulkin Sabon Birni, Idris Muhammad Gobir.
Yanzu shekaran jiya misali, mutanen nan mashin biyu suka zo da su Kura, sun kai duk abin da suka son su yi sun gama sun ka hita. Sannan an sake dawowa yanzu cikin satin nan da muke magana, mutanen nan sun ka tafi ainihin gari sun ka zo sun haka kashe muna yaro ɗaya wanda yake magidanci ne, shi na da uku da ya bari yanzu marayu. Sun ka sake wucewa sun ka tafi Magara sun kashe mana sarkin makera. Suka tai Tara sun kashe mana yaro na Ismaila Abuga Ali Matawa. To duk in ka dibi waɗannan abubuwa, duk cikin wannan lokaci sun ka faruwa.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga mahukunta akan su ƙara azama ga fafatukar da suke yi ta samar da tsaro tun kafin 'yan bindiga su ƙare jama'ar yankunan da suka haddaba. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.